Ya ce, wa idza quri alquran, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara ma alqur'ani, wa ansitu, ku yi shiru ku natsu. Idan ana karanta alqur'ani, yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da har yau mutanenmu ba su rabu da shi, shine don ana karanta alqur'ani sai ga mutum yana sabgoginsa, yana harkokinsa, kuma yana zaune a waje. Allah ne ya yi umarni, in ana karanta alƙur'ani ku saurara, ku ji saƙo, ku yi shiru, ku natsu, la'allakum turhamun, don a ji kanku. Alƙur'ani rahama ne, alƙur'ani rahama ne, alƙur'ani jin ƙai ne, magana ne na Ubangijinka. Idan kana da tarbiyya, ko mahaifinka ne yake magana, ai da ka saurara. Mahaifinka ya zo yana ma magana, mahaifiyarka tana ma magana, kana danna waya? Ba zai yiwu ba. To idan ana karanta alkur'ani, nutsuwa ake, ka ji mai Ubangijinka ya ce. Karanta alkur'ani ibada ne, sauraron alkur'ani ibada ne. Allah ya ce da allakum turhamun, kuma don a ji kanku. Yin hakan zai sa a ji kanku. Wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma cike da tsoron. Ba kana ambaton Allah kana auragiya, kana hayaniya ba. A can ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kira shi cikin kaskantar da kai kuma ƙasa ƙasa, ba da hayaniya da ihu. Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka tuna Ubangijinka, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana cike da tsoronsa, wa dunal jahri min alqawli, kuma ba tare da ɗaga murya sama sama ba. Ba a natsa ba kenan? Ai ba ma abin da zaka ɗaga murya irin wannan ɗaga muryar kuma ka samu nasba. Jama'a mun fahimta? To balle abin da ake yi da ihu da tsalle da sauransu. Allah ne a Qur'ani ce wa dunal jahri min alqawl, ba tare da ɗaga murya ba lokacin da kake ambatonsa. Bil guduwi wal asal, safiya da marece, wala takun min al ghafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu wajen ambaton Allah. Ba wani lakani da za ka riƙe makanka mafi alkhairi da albarka wajen jawo alkhairi da tunkuɗa sharri a rayuwarka kaman ambaton Allah, kaman ambaton Allah. Innal ladhina inda rabbika, Allah ya ce lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai wajen bautar Ubangiji, ba su kosawa, la yafturun, ba su gajiya, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana. Allah ya ce to innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen ambatonsa, wajen ibadarsa, wa yusabbihunahu, suna tasbihi da tsarkake shi daga duk wani aibi da tawaya ko na ƙasa, wa lahu yasjudun, kuma gare shi kadai suke sujud.